Assalamu alaikum, sunana Lami Sumayya Murtala.
Wa alaikum salam, sunana Abdulkadir Ali Ahmad. Muryoyinmu ko kuma da hotunanmu wasu da yawa sun saba jinsu ko kallonsu a kan shirye-shiryenmu
wanda muke gabatarwa akan harkar zamantakewar aure, ba da shawarwari ta kowane ɓangare da masu karɓar shawarar suke kawowa gare mu. Muna da ɓangarori da dama a shafin social media, muna da WhatsApp group, muna da Facebook, muna kuma da Instagram da kuma YouTube channel ɗinmu da muke gabatar da shirye-shirye.
Babban abin sha'awa, YouTube channel ɗin sunanta
Fa'ida ta Kowa.
ta kowa. To haka nan kamar yadda ta faɗa, likafa ta ci gaba. Wannan aiki da ake yi, Allah ya ƙara mishi albarka, an buɗe wasu ɓangarori wanda za su ci gaba da sauraron mutane wanda suke da buƙatar da buƙatar shawarwari a harkar zamantakewa ta iyali ko kuma ta rayuwa. Kuma wannan tsari an zamar da shi na zamani ƙwarai da gaske, wanda za a yi shi cikin sirri, cikin rufin asiri.
Ƙwarai da gaske.
'Yan kallo lafiya, mai wasa lafiya, wato mai wasa da macijin tsumma.
Mai wasa lafiya. Lallai.
Za a iya tuntuɓar mu a lambobin da suke tafiya a ƙarƙashin wannan bidiyo. Za a iya tattaunawa da mu ta kafofin sadarwa ko kuma ta hanyoyin da duk wanda yake buƙatar shawara ya zama ya nutsu da ita.
Haka ne.
Aikin dai shine samar da shawarwari daga gogaggu masana kuma a harkar zamantakewar aure domin inganta zamantakewar aurenmu.
Haka.
Hajiya Lami gogaggiya ce, sananniya more than two decades a wannan harkar. To yanzu gashi nesa ta zo kusa, ga ta a araha. Kan nai ta Bahaushe da sai in ce a banza, a araha to.
A'a, sai dai arahar nan ma kuma ba araha ba ce. Yauwa, duk wanda yake da buƙatar shawara, to wannan lambar zai iya magana ta ciki, za kuma mu iya magana.
To wannan
Abin kashi-kashi ne. Ka san muna da ai group ɗinmu da muke gabatar da shiri a ciki inda kowa yake shiga. Sannan kuma idan mutum yana buƙatar shi kaɗai yake so a tattauna tare da shi, shi ma akwai wannan fannin. Sannan kuma wato za a ba da shawarwari matuƙa wanda in sha Allahu aka yi amfani da su za a ci.
To Hajiya, iya ma'aurata ake ba shawara ko waɗanda ma ba su shiga ba?
A'a, ina. Ai ko ba su shiga daga ciki ba ana shiri. Musamman 'yan maza, ka san al'adar mu ta nan ta Hausawa, kawai ɗaura mana aure ake a tura mu gidan miji. Kowa ɗan abin da ya gani a gidansu shi ike zuwa yake exercising a gidan miji. To za a iya ba shi shawarwari da wasu abubuwan da ake ganin ya kamata shi mijin ya san da su. Mace ita ma ya kamata ta san da su yadda in an je gidan aure ko za a samu rushewar ba za ta yi yawa ba. Sunan shirin namu.
Shi kenan taken wannan da abin da muka yadda da shi shine babu matsala da batta da magani.
Sosai.
Babu matsala ta zamantakewa da batta da magani. Kuma duk wanda ya tunzura shi ya tunzuro. Kuma ba ma cutuwa saboda matsala, muna cutuwa ne saboda kasa handling ɗin matsala. Lallai mai shawara aikinsa baya ɓaci.
Aikinsa baya ɓaci.
Wannan tsari ne da aka yi bisa la'akari da al'adarmu da kuma addininmu da yanayin zamantakewarmu. Kuma abu ne da aka yi shi domin Allah, domin nema al'umma mafita. Duk da dai akwai ɗan caji daga ƙarshen zance, saboda da ruwan ciki
A'a. Yau dai. Ake jan na rijiya.
Masu sauraro, ku biyo mu, ku tuntuɓe mu, ku bibiye mu, kuma in Allah yadda za a samu waraka.
Insha Allah. Ina mafita.
Tana nan a Ina Mafita.